Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce shugaban 'yan gurasa ta Kano baki ɗaya da local government da ƙananun unguyoyin da suke ƙarƙashin mu. Ana tambayar mu, ana cewa mun janye yajin aiki. Gaskiya maganar Allah, mu 'yan ƙungiya ba mu janye yajin aiki ba. Sakamakon har yanzu waɗanda muke ɗaukar fulawa a ƙarƙashin su ba su neme mu sun tambaye mu cewa sun sassauta mana rangwamen fulawa ba. Yajin aikin mu yana nan, kuma yajin aiki ba mu muke son mu kankaro wa kan mu kima ba. A'a, duk wata mai gurasa muke son mu kankaro wa kanta kima, saboda abin ya dangance mu, ya danganci iyayenmu. Mu shine kawai akan tafiyar da muka dora. Yajin aikin mu mu yana nan sai lokacin da gwamnati ta neme mu muka yi magana da ita, sannan za mu sauke wannan al'amari na wannan yajin aiki da muka tafi akan fulawa. Ko kuma su mahukuntan fulawa ai suna jin mu, suna ganin mu, dan girman Allah su neme mu, mu gaya musu matsalar da lungu take ciki akan fulawa.
Tashin hankalin da muke ciki irin na yau, saboda mun haɗa ƙarfi da ƙarfi za mu fita yajin aiki, amma ashe a cikinmu akwai wa'annan kawai zuwa suke si mana dariya, akwai fasa gurba a cikinmu. Sai ya kasance bayan mun tsayar mun yi taro wajen sati, muna kaiwa muna kawowa. Mu fa abin nan na fulawa ba ma tsadar bace ta dame mu, lalatacciyar fulawa da muke samu a ciki, kuɗi na narke mana. A ɗauki buhu mai kyau, da sanin 'yan kasuwa ba sanin 'yan kasuwa, mu dai bu mu sani ba, sai a ba mu ruɓaɓɓiyar fulawa mara kyau. Tun da muka zo muka buɗe fulawa za mu auna, sai mu ji ta da hannunmu, saboda mun san mecece mai kyau, mara kyau ce. Amma sai mu ga cewar ashe mara kyau ce. Daga kamfani haka yake taho mana, koko daga kasuwa haka yake faruwa? To shine muka haɗu don mu nemi mafita, mu samar wa kanmu mafita, muka ce za mu yi yajin aiki. To yau gaskiya a kaso 10, kaso 70 sun karɓi yajin aiki nan, saboda kowa ji yake a jikinsa. Mutane komai zafi, komai zafi. Kuma mu ƙari muna zaton ba daga kamfani ba ne, daga kasuwa ce. In aka ƙara mana 200 da safe, to in yamma ta za a ƙara 200. Wanda ba shi da ikon ya haɗa kuɗi da safe ko da yamma, to da daddare za a ƙara kuɗi. An ƙara wa fulawa 600. Kamfani ne suke bugo musu su ce da safe an ƙara daban, da rana an kama daban, ko da daddare an ƙara daban. To ba mu san daga inna wannan abubuwa yake damun mu ba. Burinmu da gwamnati ta ji kukanmu, ta ji kukanmu, ta dafa mana, ta taimake mu. Mutanen Kano mutanenta ne, 'yan kasuwan nan muna samun matsala game da su. Dan Allah dan Annabi, Gwaggwa uwan marayu ta fito ta san me muke ciki. Abdulsamadu, kai ma muna kai kukanmu a gare ka, muna kai kukanmu a gare ka, saboda yanzu fulawar ka gashi har ta fita ko ina ma tsada a kasuwa, saboda mun rufa a ganta. Gashi yanzu aka tashi in tasu 17 ce, to taka 17,500 ce. Dan Allah ku ji kukanmu, ku jibinci al'amarinmu. Allah ka karɓi al'amarinmu.
Game da wannan yajin aiki da ake, gaskiya mun yi matuƙar baƙin ciki da wannan yajin aiki, saboda abin da ya sa yawanci wanda suke wannan harkar tamu, wani sai ya fito ya yi zai samu aiki, zai samu abin da zai ci da yaransa da safe da rana zuwa da daddare. Kuma gashi an waye gari an ce ba a suna yajin aiki.